A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya himmati shaqidri lana bi hazal madari. Wal tadafi bi nazaratin tati lana bi zafari. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da shigowa wannan lokaci, barkanmu da yammaci. Yan uwa, yau zan bayar da wani sirri dangane da maganar biyan bashi. Mutum ne kake bi kuɗi, kayi kayi ya baka kuɗinka ya ƙiya. Mutum ne kake so ka karɓi abu a hannun shi ya ƙiya. Duk dafa in mutum jama'a. Wannan sirrin ana samun allon ƙarfe, baƙin allon ƙarfe. Sai a rubuta tabbat yada abi lahabin wata ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Wajen abi lahabin ɗin nan, nan za a ɗaga. Kuma za a rubuta tabbat yada ɗin ƙafa 9 ana ɗaga wannan gurin. Sai a sa sunan mutum. Sai a wanke wannan ruwan rubutun. Kaɗan ake wankewa, ba da yawa ba. In aka wanke shi sai a samo ƙwarya ta laka. Sai a zo a zuba wannan ruwan rubutun a ciki. Wannan ko kuɗi ne ko abu ne ake so a karɓa gurin mutum kuma ana tunani yana da dafa'i. Aka zuba wannan ruwan a cikin wannan tukunyar ta laka, sai a samo barkono daidai wa daida sai a zuba a cikin wannan tukunyar. Sai a ɗora tukunyar a kan wuta. Sai a koma gefe a rinƙa wuridin tabbat yada abi lahabin wata. Duk in aka zo 100 za ka tsaya, Allah in maganar bashi ne, wane ka bani haƙƙina. Allah ya ce in gaya ma ka bani haƙƙina. In ba ka bani ba gobe za ka mutu. In abu ne za ka karɓa a gurin mutum za ka yi mishi wannan addu'ar. Za ka yi mishi baƙar addu'a. In bashi ne kake bin mutum za ka yi mishi wannan addu'ar. Wallahi duk dafa in mutum, in dai ka yi wannan aikin, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka samu biyan buƙata wa abin da kake so. Yan uwa, a ci gaba da bibiyan mu a channel ɗinmu YouTube, Instagram, Facebook. Insha Allah za a saurari sauran karatuttukan mu. Naku ne mai asiri zai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Asiri a gidan malamai.